Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 18 ga watan Mayun shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Tabbas muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban tun da ka sani an taka wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duk da wasannin kana iya cewar dai an buga su ne duka domin cika ka'ida ƙwarai da gaske. Dan ka sani a gasar cin kofin La Liga tuni Barcelona ta riga ta lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, yayin da a ƙasar Ingila akwai sauran rikici. Duk da cewar ɗaya daga cikin Manchester City ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba wanda ya taka wasa a ranar Lahadi da ta gabata. Amma Arsenal wasan da yau Litinin karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley, dole za mu dubi wannan karawa. Manchester City tana shirin tunkarar Bournemouth a ranar Talata mai zuwa duka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai bayanai kan karawar Arsenal da Burnley ƙwarai da gaske, akwai kuma kalaman mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a daidai wannan gabar. Kaftin ɗin Manchester United Bruno Fernandes ya zo kan kankan da tarihin fitattun 'yan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na ba da tallafin zira ƙwallo. Yanzu Fernandes yana mataki ɗaya da ɗan wasa Kevin De Bruyne da shi da Thierry Henry, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda dukansu sun ba da tallafin zira ƙwallo 20 yanzu haka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu shiga sansanin Man U mu ji bayanai kan karawansu da Nottingham Forest insha Allahu, yayin da muna ɗauke da bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, musamman kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Alvaro Arbeloa bayan karawansu da Sevilla, wanda sun samu nasarar doke Sevilla da ci ɗaya mai ban haushi. Akwai kalaman mai horaswa Hansi Flick shi ma na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan Barcelona ta samu nasarar doke Real Betis da ci 3-1 a gasar cin kofin La Liga, karawar da tabbatar da cewa sun yi ban kwana da ɗan wasansu na gaba Robert Lewandowski a filin wasa na Camp Nou. Duk za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya a daidai lokacin da ita ma Chelsea ta tabbatar da sabon mai horaswanta akan kontragin shekaru 4 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duk za mu dubi waɗannan bayanan insha Allahu a cikin wannan faifan bidiyo idan ka kasance tare da ni, wanda za mu ɗauki bayanan ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewar mun warware su, kama daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila zuwa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To a daidai wannan gabar dole mu faro bayanan daga sansanin Manchester United, duk da akwai saƙon Alhaji Aliyu Salamu Huta Gombe wanda ya riga ya turo saƙo saboda sun zira ƙwallaye uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis a gasar cin kofin La Liga. Muna godiya da saƙonka 100% a daidai wannan gabar, zakin kurra a daidai wannan lokaci. Eh, ƙwarai kuwa shine zaki, eh sosai ma kuwa shine zakin. To amma kafin mu je birnin Barcelona, bari mu taɓa Man U, mu taɓa Arsenal da Manchester City kafin mu gangara gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya mu ji inda zance kwana a nan ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu nasarar doke Nottingham Forest da ci 3-2 wasan da suka murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san me? Wannan wasan ko na minti guda ba zan taɓa amfani da shi a cikin lissafi na ba. Me yasa nake maka haka? Saboda wasa ne da ƙungiyoyin guda biyu kawai suka sake jikinsu suka ji daɗi a filin wasa. Wasan yayi daɗi, ina ga maka. Wasan yayi daɗi. Irin wasan da ake buga kenan idan har ya zama na cewar babu komai a bakin layi. Man U ta riga ta samu tikitin da na dangana gasar cin kofin zakaru, hasali ma ta samu tabbacin karkare kakar bana a gurbi na uku, wato uku a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nottingham Forest babu ruwanta ita kama. Ta riga ta tsallake dangana gasa mai daraja ta biyu, don haka babu wani tsoro a cikin ranta ko na minti guda. Shi yasa ƙungiyoyin guda biyu kawai suka fito. A mutu ko a rai babu abin da ya dame su, aka sake jiki aka murza leda ta hanyar da ya dace. Na ga maka wasan ya ƙayatar. An samu manyan damarmaki guda 11 a cikin wannan karawa, a wato karawar Manchester United ɗin kenan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Shi yasa nace maka saboda babu abin da kowa ke buga wasan saboda shi. Kawai dai an fito ne an ji daɗi. Amma Man U yaƙinin da take da shi a ranta, abin da magoya bayan ƙungiyar suke son cimma shine Bruno Fernandes ya kafa sabon tarihi na ba da tallafin zira ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na ji mamaki da manya bai kira ni ba bayan da aka tashi a wannan wasan. Jira nake kira ne fara tsine 'yan wasan gaban ƙungiyar ta Manchester United. Dan ina ga a ranar Juma'a mun yi magana da shi.
Ranar Juma'a tabbas, ina ga menene na saka ni ko a status ina, kamar bayanin Manchester United ɗin ne ko Bruno Fernandes ne ko Cristiano Ronaldo, na ma manta dai, wani abu ne taso muke magana, yake cewa Fernandes yana da damar sa ƙwarai da gaske a karawan da za su yi da Nottingham Forest. Nake tabbas haka wannan bayanin yake. To a wannan karawan ya ma kamata a ce Fernandes ya ba da tallafin zara ƙwallo biyar ne a cikin wannan wasa. Wallahi na ga maka guda biyar ɗin nan kan ya kamata a ce ya ba da waɗannan an wuce wajen. Biyar ɗin nan kan ba na ga maka ya kamata a ce ya ba da tallafin zara ƙwallo biyar a wannan kara an wuce wajen. Kalli 'yan wasan gaban Man U yadda suke ta cutan Bruno Fernandes. Akwai ƙwallon da ya bayar shi da kansa sai da ya kwanta a kansa saboda ya san an cuce shi wallahi. Shi yasa nace maka kada ka kuskura ya zama da cewar a rayuwa ka zama kamar Bruno a Man U, saboda ka je inda ka fi kowa to ka halaka. Wallahi na ga maka gwanda ka je inda zai zama na cewar idan kai ka ɗan zakuɗa wani zai zakuɗa, sai ka ga an kai inda ake so a kai. Amma a Man U Fernandes ɗin ne kullum waɗannan ƙwallon ba sa tallafa masa. Babana, ka kalli wani ƙwallo da Fernandes ya shafa wa Patrick Dorgu. Wannan ƙwallon a nan nace yanzu kan tarihi ta an karya ta an gama. Wallahi gani nan bai sha bolin nan ba. Abun ya bani mamaki. Na gaya maka shi kaɗai Fernandes ɗin, ka gane ƙwallon ana buga ta ana buga ta, kamar an zo matakin da ransa ya ɓaci ne. An zo matakin da ransa ya ɓaci kawai sai fara sarrafa ƙwallo, na gaya maka ta ko ina da ko ina. Duk da akwai guraben da shi ma ya shiga ya tsaya nazari, in riki ƙwallon ne in zira ta a raga ko kuma ya ne zan yi, shin in ba da ƙwallon wani ne buga shi, haka dai aka shiga waɗannan matakan. Amma duk rashin ƙoƙarin su ne ja haka. Ɗan wasa Bryan Mbeumo shi kaɗai ya kamata a ci a wannan karawa ya zira ƙwallo uku a raga Manchester United. Kalli Joshua Zirkzee, saboda Allah. Joshua Zirkzee ban san me yake tuna da ya buga ƙwallon farkon da gola ya ture da ya ƙara buga cewa ne ba masu wala abin da shi kenan. Ƴan wajen duka suka fashe da dariya. Nace to saboda Allah mutumin ina ƙoƙari yadda za a yi kullun ya karya wannan tarihin amma kuna cutarsa. Wallahi ƴan wajen duka suka fashe mun da dariya. Nace wallahi ina tausaya Bruno Fernandes nan ne. Ba ƙaramin tausayin sa na ji ba da ya buga ƙwallon shi aka nuno shi a kwance, nace Allah sarki Fernandes. Allah sarki Fernandes. Bryan Mbeumo, Diogo Dalot, Joshua Zirkzee, Patrick Dorgu duk sun samu damarmaki da ya kamata a ce Fernandes a wannan karawa ya karya wannan tarihi gaba ɗaya. In muka ce za mu koma baya kuma sai dai mu yi zance dangane da maganar Bruno ya kai tallafin zira ƙwallo 30 a wannan kakan wasan. Babana, Bruno na ball, manta Bruno na ball. Na gagar haƙuri a lokacin sai da na koma gefe na ɗauki wana na ne magana wani. Najib ne mutum ya ce masa kai Bruno shege ne wallahi. Wallahi abin da rubuta Najib ke ce masa wallahi Bruno shege ne. Abin da kawai na gaya masa kenan a wannan kakan wasan yanzu haka. Bruno Fernandes kamar da ka sani ya zo kan da tarihin Kevin De Bruyne, tsohon ɗan wasan Manchester City, da wato Thierry Henry, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ka san me? Idan ka zauna ka duba tawagar Arsenal na shekarar da Thierry Henry ya kafa wannan tarihin, sai ka yi dariya saboda irin 'yan wasa masu nagarta da suke tawaga. Pep kan ba sai an ba mu labarin tawagarsa ba tare da KDB a lokacin da KDB ke taka masa wasa. Mun san iyawansu, mun san nagartansu, mun san yadda aka yi suka kai maki 100 a gasar ajin Premier, mun san yadda aka yi wato ƙungiyar ta Manchester City ta lashe kofuna guda huɗu na gasar ajin Premier a jere. Yanzu haka fa kofuna 20 ke da shi a ƙasar Ingila. Wanda wannan ya nuna maka cewa ba fa shirme ne da shi a cikin sassanin Manchester City ba. Amma wallahi 'yan Man U ya kamata a yi duba na tsanaki na musamman kan irin damarmaki da Fernandes suke haɗawa, kan kuma ya ma aka yi Fernandes ya ba da tallafin zira ƙwallo 20 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kan bala'i mutanen nan sun cuce shi. Ko kai in ka zauna a cikin kanka kawai za ka yi tunanin damarmakin da 'yan Man U suka ɓarar kafin wannan wasan ma, wanda Fernandes shi kaɗai ya sarrafo su shi kaɗansa. Babana, ƙwallon da ya ba Dorgu ne nake ta tunowa har yanzu saboda yanda ya mako ƙwallon daga wani duniya ta zo ta same shi a inda yake so kuma a ƙafarsa ta amma da yake ɗan duniya ne bai ci ba. Fernandes a wannan kakan wasan ya ba da tallafin wato damarmaki da ya haɗa ka afo guda 132, wanda 58 ne tsakaninsa da wanda yake mataki na biyu a wato jadawalin haɗa damarmaki a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bruno Fernandes ya haɗa manyan damarmaki guda 32, 13 fiye da kowa a wannan gasa, ya ba da tallafin zira ƙwallo 20, wato takwas fiye da sauran 'yan wasa da suke bin sa a baya a wato wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙwarai ku da gaske, murnan da yi lokacin da Mbeumo zira wannan ƙwallon, za ka daɗe baka ga ɗan ƙwallo da ya murnan ba da tallafin zira ƙwallo kamar yadda Bruno Fernandes ya murnan ba da tallafin wannan zira ƙwallon ba, ko shakka babu. Amma yanzu kan kamar yadda ya faɗa, yana da dama guda ɗaya kuma duk karawansa da Brighton a mako mai zuwa duka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda kaftin ɗin ya bayyana.
Bruno Fernandes kenan. Kazalika Manchester United a wannan karawa sun yi ban kwana da ɗan wasan su na tsakiya ne a filin wasa na Old Trafford, Carlos Casemiro. Casemiro an yi ban kwana da shi, yayin jawabi na musamman, saƙon godiya na musamman ga magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United, inda aka karrama shi tare da tabbatar da cewar ya murza wasansa na ƙarshe a filin wasa na Old Trafford tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Yake wallahi na rantsi nake a zuciya ni kaɗai nake, wallahi idan mutumin nan ba su dage sun mai gurbinsa da kyau ba, ido zai rena fata kakan wasa mai zuwa. Ido zai rena fata. Babana, mai gurbin Casemiro ba ƙaramin aiki ba ne. Mai gurbin Casemiro ba ƙaramin aiki ba ne. Allah shine ruhin tsakiyar filin Manchester United gabaki ɗaya. Wannan wasan da ya buga ba wai ya wani taka rawar gani ba ne ba, amma kaga daga fitarsa yadda abubuwa suka rincaɓe wa ƙungiyar ta Manchester ta nuna rashin Casemiro kai tsaye. Ina ga maka nace to ga dai wani a ɗaya ɓangaren, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ta wato Nottingham Forest, Elliot Anderson, wanda ya ba da tallafin zira ƙwallaye biyu ma a wannan karawa. Ka san me? Yaron nan kuda ina rena shi, amma na gane shege ne wallahi. Me yasa nace maka haka? Na mai da hankali sosai na kalle shi. Na ga irin kuzarin da yake da shi, irin aikin da yake tukuru a duk lokacin da ake taka wasanni. Ko ba ma wannan ba, yana sauka sosai ɓangaren tsaron bayan ƙungiyar ta Nottingham Forest, yana karɓi ƙwallo yana fito da ita. Gashi ya iya sarrafa ƙwallon a matakin da ya dace, kuma ya san guraben da zai sa ƙwallon domin ganin cewar ƙungiyarsa ta ci riba. Ku fito da kuɗi kawai manyu, wala ga ɗan ƙwallo nan. Ku fito da kuɗi kawai, ina ga muku ga ɗan ƙwallo nan. Wataƙila shi ma ya dasa a ransa ne cewa wannan karawa dama ce a gare shi na ganin ya nuna wa Manyu abin da ya iya, kuma ya nuna. Duk da Man City sun dage, a shirye suke su biya duk kayan aikin da ake buƙata domin ganin cewar an mallaki wannan ɗan wasa. Sun shirya, suna da aniyar biyan kuɗaɗe da ake buƙata kusan fam miliyan 150 domin mallakan ɗan wasa Elliot Anderson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ɗin a daidai wannan lokaci. Ƙwarai ko da gaske. Ba damuwa, za mu jira mu gani yanzu kan kasuwan ta doso, amma Man U in suna da wayo, kada su bari Elliot Anderson ya tafi a banza haka kawai. Wallahi su je su siyo shi, yaron shege ne. Ka san akwai rikici da ake ta yi dangane da maganan ƙwallo da Bryan Mbeumo ya ba da tallafi, wato mene, ko da ke ba tallafi ba ne wannan, ko da ke tallafin ne ta wani ɓangare, dan ƙwallon shi ya tare ta a cikin hannunsa ya fito da ita kuma ya buga, aka dawo da ƙwallon, Matheus Cunha ya zira ta a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Naga Victor Pereira, mai horas da 'yan wasan Nottingham Forest, yana ta ƙorafi, yana ta ƙorafi kan al'amarin saboda bai ji daɗin yadda lissafin ya tafi ba. Maganar shine ko a daidai wannan lokaci matsalar da aka samu guda ɗaya shine dokar abin da ta ce yana da tsayi ne. Dan a dokan taɓa ƙwallo da hannu akwai wato uzurrurruka da dama, akwai wasu ƙananan ƙananan dokoki da aka yayyanke aka mammanna su aka bi dokan ta yi tsayi. Amma ka san me, in dai ainihin gundarin dokan za mu duba, wannan ƙwallon ƙwallo ne da manyu ɗan wasan ta Bryan Mbeumo taɓa da hannu, kuma bai kamata a bar ƙwallon ta shiga raga ba. Bai kamata a ce wannan ƙwallon ta ci ba. Me yasa na ce maka haka? Saboda idan ka lura, idan babu hannun Mbeumo a wannan wurin, ƙwallon za ta wuce. Idan ta wuce, akwai Nico Williams a bayansa, zai cire wannan ƙwallon kai tsaye. Kai tsaye zai cire wannan ƙwallon, ba ma wani dogon jawabi, ba ma wani dogon zance gaba ɗaya. Zai fitar da ƙwallon. To bayanin a halin yanzu shine, shin kamar yadda dokan take tambaya, ko in ce kamar yadda dokan ta faɗa, ɗan wasa Bryan Mbeumo wannan tsayuwan da ya a wannan wurin, hannunsa ya sa jikinsa ya yi girma ko bai sa jikinsa ya yi girma ba? Ansar ita ce ya sa jikinsa ya girma. Shi yasa ya samu nasarar tara wannan ƙwallon a wurin. Kaga shikenan, magana ya riga ta ya ƙare. An taɓa ƙwallo da hannu, bugun kusurwa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Kuma Mbeumo nan shine mutumin da ya cuci Man U magana gaskiya a wannan wasan, ya taɓa rin damar maki wallahi. Da ya amfani da damar maki duk ba za ta yana da wannan dogon zancen ƙwallo ta taɓa hannu ba ta taɓa hannu ba. Amma wannan ƙwallo tabbas laifi ne Bryan Mbeumo aikata, kuma abin da alƙalin wasa ya kamata ya shine daga zaran ya kalli wannan, ka gane ai, sai ya dakatar da ƙwallon kawai. Ya ga ya taɓa ƙwallon, sai ya dakatar, ba ma sai an buga ƙwallon ta shiga zare ba, shikenan sai ya dakatar da wasan sai a dawo. Amma kuma bayani shine magoya bayan Manchester United da suke ihu suna murna a filin wasa na Old Trafford a wannan lokacin da aka ba da wannan ƙwallon, idan da a ɗaya ɓangaren ne Chris Wood ya tara ƙwallo irin haka da hannunsa aka ba wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, da har yanzu ana nan ana ƙorafi. Maganar gaskiya, ka sa kanka a cikin irin wannan matakin in kai ne IB shugaban magoya bayan Manchester United. Amma ni ban yadda wai wannan ƙwallon da Mbeumo ya taɓa da hannu ta fito Matheus Cunha ya zira ta raga ita ta yanke hukunci kan wannan kara ba, ban yadda ba. Ban yadda ba. Yasa Victor Pereira yake ta ƙorafi saboda yana ganin kamar wannan abun shine ja ƙungiyarsa ta yi rashin nasara, tunda an yi 2-2.
Ko in ce in an cire wannan ƙwallon 2-2 kenan. Amma mun yi irin damarmakin da suka barar nan, iskancin da suka yi, haba da Allah, haba da Allah. Kai dai bari Allah ya sauke. Amma ƙwallo gaskiya kamata ce wannan ƙwallo an taɓa da hannu, ya kamata alƙalin wasa a ce ya ba da bugun kusurwa ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest. Sun ɗaɗo ƙwallon cikin fili, an ci gaba da taka wasa ƙwarai da gaskiya. Amma yanzu aikin gama ya riga da ya gama gaba ɗaya. Aikin gama ya riga ya gama gaba ɗaya a daidai wannan gabar. Takaicin magoya bayan Man U guda ɗaya shine Fernandes bai karya wannan tarihi ba, kuma tabbas ban ga laifin kowa ba sai 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United. To wani a wani group da nake na WhatsApp ya ce wallahi tallahi a 'yan Man U su ne suka za su yi ajalin Fernandes. Nake ya kusa ya mutu, ni ba wani ganin ba, wallahi saura kiris ya kusa ya mutu, kashe shi za su yi, kashe shi za su yi. Sai kai ta Allah ya sa kar ka zama Bruno a rayuwa a manyan kuma a hakan ma a akai kar ka wadda wallahi kar ka cuci kanka. Kai ina ka tafi inda malam wannan irin ƙwallon da yake hada da a ce a irin su Barcelona ne, su Real Madrid, a ce gashi ga Kylian Mbappe, kamar yadda shi kansa shugaban magoya bayan Manchester United din IB Gam ya ce a ce gashi ga Mbappe, Mbappe yake sarrafa waɗannan ƙwallon na ce da Mbappe ya sha ƙwallo 100 a kakan wasa, zai sha 100 a kakan wasa. Maganar gaskiya, yanzu a ce irin su Bayern ɗin ne da suke da su Olise, yanzu a ce irin su PSG ne ga su Kvaratskhelia, ga Desire Doue nan, ga Ousmane Dembele, haba mal. Amma manyu kawai na gama sun tara wasu kawai sai malu, sun tara gemu kawai sun gagara komi da gemun nasu kuma. Allah ya sauke. Kai dai yanzu mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da wato Burnley a filin wasa na Emirates. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta tunkari Burnley a filin wasa na Emirates a wato gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Maganar shine yanzu ita Arsenal ƙungiya ce wacce ana iya cewar gaskiya saura kiris. Shi ne kawai abin da to Burnley da sun riga sun dangana gasa mai daraja ta biyu. To me ya rage yanzu kan? Ai kawai lokaci ake jira. Yawwa, lokaci kawai ake jira ya zama da cewar ta tabbata Arsenal su ne sabbin zakaru na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mai horar da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewar ƙungiyar ta Arsenal a halin yanzu ta shirya tsaf domin yin takun ƙarshe da ya rage domin ta ka ƙarshen gwagwarmayarta na neman lashe kofuna, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace gaskiya kun zo kuna wasan ƙarshe na gasar zakaru. Ƙwarai kuwa, kuna kuma dab da lashe gasar ajin Premier tun da wasa guda biyu ne kacal yanzu tsakanin Arsenal da lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nasarori biyu kacal suke buƙata. Ko me ya faru in dai suka yi nasarori guda biyun nan, kofin Premier sai dai su fara gina masa gida kawai. Saboda tabbas ya ɗauko hanyar dangana filin wasa na Emirates a daidai wannan lokaci. Mikel Arteta ya buƙaci 'yan wasansa da su zage damtse domin yin amfani da damar da take hannunsu kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, su yi abin da ya dace domin ganin cewar sun ci gaba da tafiya akan matakin da ake buƙata wajen lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Su doke Burnley wanda ta riga ta dangana gasa mai daraja ta biyu. Wasansu na ƙarshe da Crystal Palace ne. Karawansu da Crystal Palace ko zai kasance ne a daidai lokacin da saura kwana 3 ina ga. Dan ina ga wasansu na ƙarshe a gasar cin kofin Conference ranar Laraba ne. To kaga an buga wasan ƙarshe na Premier ranar Lahadi, suna da Litinin, suna da Talata, Laraba suna da wasan ƙarshe a gasar cin kofin Conference. Don haka dole idon su guda ɗaya zai kasance akan wannan wasa da za su murza na ƙarshe a gasar cin kofin Conference. Ƙwarai ku da gaske. To kaga bayani shine dole za su yi nazari biyu kafin su san menene abin da za su buga a filin wasa na Selhurst. Da babba na ɗan Arsenal yake min ai sun san akwai miliyan 10 su na Eze. In har suka mana tsiya ba mu lashe gasar Premier ba, to kuɗin su ya tafi. Nace to ai kwantiragi kuka yi, yarjejeniya ne, ko ba yanzu kuka ci kofin ba tabbas za ku biya wannan miliyan 10. Eh, ko ba yanzu ba za ku biya wannan miliyan 10, amma ƙungiyar ta Crystal Palace tabbas nazarinta ba gasar ajin Premier ba ne yanzu. Ko na minti guda ba gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba ne. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, bayani shine nasara ɗaya kacal suke da shi a cikin wasanninsu 27 da suka gabata. To haka za su je su doki Arsenal da ya kasance wani wasa wanda zai ba duniya mamaki, wasa wanda zai shammaci duniya. Ƙungiya irin Burnley da ta dangana gasa mai daraja ta biyu da taka birki wa ƙungiya irin Arsenal wacce take kan hanyar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yanzu haka. Ka san me? Wannan wasan cikin sauƙi zan yi ci maka kawai rubdugu Man City za su yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley. Ƙwarai kuwa, rubdugu za su musu. Yau kan dai zan ce taka hayen nan kuma zai tabbata taka haye bana, ka kwantar da hankalinka. Wannan taka haye ne kuma Arsenal za su taka su haye. Za ka ce ni na gama. Yawwa, taka haye ne bana zai gama dogon jawabinsa duk inda nace taka haye wahala ake sha kaza da kaza. To wannan wasan kan gaskiya Arsenal biki za su yi kafin biki. Dan wasan su na ƙarshe ne shi ma a gida.
Daga wannan wasan ba za su sake taka wasa a filin wasa na Emirates ba a wannan kakan wasan, sai kakan wasa mai zuwa. A nan ne za su sake taka wasa a wannan filin wasa ƙwarai da gaske, tunda daga yanzu an riga an yi bankwana, sai kuma wasan ƙarshe a filin wasa na Selhurst da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Dan haka dole su dage su yi abin da ya dace, su yi nasara, a yi jawabin bankwana da magoya baya, a buƙaci magoya baya su dangana filin wasa da za a taka wasan ƙarshe a wato ƙasar Poland ne na ko ƙasar Hungary, ka afuwa, ƙasar Hungary, birnin Budapest, su je su jira wannan wasan ƙarshen kawai. Kofin Premier kuma a gaya musu tabbas in an lashe shi akwai biki da za a gudanar a wannan rana. Ka san dole za a yi biki in an ci kofin nan. Tazarar sati ɗaya ne ai, haba, dole za a zo a yi biki ai, tunda ba a nan aka ci kofin ba, nan za a dawo. Emirates za a dawo, a gaban filin wasan za su zo, duk yadda za a nan za a yi shi. Za a gama birnin da za a yi, kuma ainihin bikin zai kasance ne bayan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, musamman ma idan sun lashe kofin. Ko ba su lashe ba, sai an yi wannan bikin. Dole su ɗauki kofin su na Premier su zaga birnin London da shi. Ni ne su ma tun daga ranar da aka yi wannan za mu zaga wallahi. Ana tashi a wasan, in an ci ma wasan ƙarshe na gasar zakaru ba to shi ne ba fata ake ba. To sai mu zaga kawai, mu je mu zazzaga, kowa ya gani, shi kenan mu dawo. Sai mu jira in an yi wasan ƙarshe mun ci, sai mu haɗa, sai a sake na biyu. Murna ai ba ta yawa. Eh, sai dai kaɗan ma, murna ba ta yawa sai dai kaɗan, musamman in har ka lashe manya-manyan kofuna kamar yadda Arsenal take hari a daidai wannan lokaci. Tabbas akwai bayanai da suke tabbatar da cewar Ousmane Dembele, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, ya samu rauni. Dembele ya samu rauni, ya fice daga wasan da suka murza. Amma rahotannin sun ce raunin ba mummuna ba ne, kawai ya fita ne saboda ya kula da kansa da kyau a daidai lokacin da suke shirye-shiryen tunkarar wasan ƙarshe, duba da cewar su sun riga sun kammala kakarsu a ƙasar Faransa, gasar cin kofin ligan ta ƙasar Faransa. Ya ce to dabara ne, suna so su muku wayo ne, ku sake jiki babu shi, sai kun je Budapest ku ga Ousmane Dembele a gaba. Sosai ba kuwa za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika a gefe guda, maganar yaƙin neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, City tana shirin danganawa birnin Bournemouth ne domin tunkarar ƙungiyar a filin wasa na Vitality a ranar Talata mai zuwa. Pep ya gana da manema labarai a daidai lokacin da tawagar 'yan wasan ta suke shirin danganawa domin tunkarar wannan wasa a filin wasa na Vitality. Pep ɗin ya tabbatar da cewar tabbas yana fatan cewar tawagar 'yan wasan ƙungiyarsa ƙungiya ce wacce a daidai wannan lokaci za su tashi su dangana birnin Bournemouth ɗin, kuma yana fatan cewar wato jirage da ake amfani da su na ƙasa za su yi aiki da kyau, ba kamar yadda suka yi a daidai lokacin da suka dangana domin tunkarar Chelsea a filin wasa na Wembley ba. Yace yana fatan jiragen za a inganta su kuma za su tallafa ƙungiyar ta Man City ta kai ga abin da take buƙata. Amma ya ce kai, amma ma dai sun fasa gaskiya. Yace jirgi za su shiga saboda su ƙungiya ne masu kuɗi. Abin da ya faɗa kenan. Yace kaji nan duniya to haka ne, wasan ƙarshe da gasar cin kofin FA ba ku da kuɗi lokacin kenan dan wulakanci. Yace a su ba ruwan su, kawai za su shiga jirgi, su ƙungiyar su masu kuɗi ne su. Wato yake wai ƙungiyar su masu kuɗi ne. Yace a haf daga baki na. Pep ɗin ya jinjina Andoni Iraola, inda ya tabbatar da cewa tunkarar Andoni Iraola, musamman bayan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ba ƙaramin abu ba ne. Yace dan haka suna da wasanni guda biyu ne yanzu haka masu muhimmanci a gaban su, sun sani ranar Talata da kuma ranar Lahadi. Yace dan haka sun san abin da za su yi. Sun san abin da za su yi, duk wahalan wasan za su san yadda za su tafiyar da abubuwa a matakin da ya dace. Yace akwai gajiya, dan gajiya kamar ya ce akwai gajiya, tabbas akwai gajiya, amma za a samu bambancin kuzari saboda ƙungiyar ta Manchester City ta lashe gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila ce, don haka za a samu bambancin kuzari a cikin wannan wasa kamar da Pep ya bayyana. Pep ɗin ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci bai san lokaci na ƙarshe da shi ma zai iya bayyana cewar gashi ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bournemouth ɗin ta yi rashin nasara ba, kamar yadda mai horo son ya bayyana. Yake to ai shikenan yanzu kam. Za mu jira mu gani ranar Talata yadda wannan wasa zai kasance. Kalaman Pep Guardiola kenan, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Kai kafin mu dangana ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta tabbatar da cewar mai horaswa Xabi Alonso sabon mai horaswanta ne akan yarjejeniyar shekaru 4. Eh, yanzu ta tabbatar da cewar zai fara aiki ranar 1 ga watan Yulin shekara ta 2026. Yace Allah biya coach. Mun iso, yawwa, mun iso. Xabi Alonso ya iso sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kazalika rikicin da ke tafiya a cikin sansanin Liverpool yanzu haka, idan baka manta ba, ka san Salah ya bayani, Salah ya bayani. Eh, ka san a baya faifin bidiyon da ne bayanin da ni na ci maka 'yan ƙwallo biyu sun shiga comment section sun yi magana. Hugo Ekitike da shi da ɗan wasa wato Curtis Jones. Yanzu an samu mutum tara.
Jimilla mutum tara aka samu wanda suka dangana shafin Salah suka yi liking wannan abu da ya wallafa a shafinsa na Instagram. 'Yan ƙwallo ne irin su Dominik Szoboszlai, 'yan wasa ne irin su Jeremy Frimpong, duk sun yi wannan basin. Kuma bayan nan Muhammadu ya wallafa wani hotonsa da shi da Dominik Szoboszlai da Florian Wirtz da wani ɗaya ne ko su uku ne ko Milos Kerkez ne, su uku dai suna zaune. Ya ɗauki hoton ya wallafa a shafin sa. Nake to kaga waɗanda suka bashi goyon bayan ya tsayar da yake nan. Yake Salah. Wallahi Salah ɗan duniya ne, wallahi tallahi iskanci ba irin wanda ba yi ba na ga maka yanzu a ƙwallo. Wallahi ƙwallon zamani ba ruwanta, kowa iskancin sa ne kawai. Wanda ya fi ƙarfi yi ne zai yi nasara a ƙarshe. Yawwa, in baka da ƙarfi ko ka shiga aku. Yanzu Arne Slot yana matakin matsin lamba kaka mai zuwa, wallahi wasa 10 farko dole ya ƙoƙari. Amma ga mai horaswan naku ai yanzu ya tafi Chelsea, wanda kuke harin kawa ya tafi Chelsea. Alonso, mu ba mu da lokacin ɓata lokaci, ba za mu yi jiran ku ba. Jiran ku kuma jiran gaibu ne gaskiya. Ba za mu iya ba, shi yasa kawai muka tafi Chelsea. Ya fiye mana kwanciyar hankali. Kaga yanzu muna ƙungiya wanda mun sani, mun tsaya tsayin daka kuma mun ba su dokoki sun amince dokokin mu, don haka za mu san da me za mu yi aiki. Ba za mu yi jiran Liverpool hayaniya, Liverpool hayaniya, Arne Slot shirme. A to ku je ku ci gaba da fama da shirmen ku kawai, ku rabu da mu. Mun kama aiki a wani wuri gaskiya. Mun kama aiki a wani wuri, ku je ku nemi masu horaswa. In kun ga dama ku dawo da Giovanni Van Bronckhorst, eh, wanda dama an kura shi Feyenoord ne ko ina ne, ga ya dawo kawai zai karɓi Liverpool ɗin da kansa. Ko kuma in wuri ya wuri Kenny Dalglish ya dawo. In wuri ya wuri kuma Slot ɗin ya ci gaba da jan ragamar ƙungiyar. Amma akwai cefane kasuwa mai zuwa. Akwai cefane ya kasa, akwai kuɗi, akwai kuɗi. Kai mu je ƙasar Sifaniya, sansanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarar doke wato Sevilla da ci ita mai ban haushi a filin wasanta na Estadio Ramon Sanchez Pizjuan. Kamar yadda ka sani, ƙwallo guda ɗaya tak da Vinicius Junior ya zara shine tabbatar da cewa Real Madrid ɗin ta yi nasara a wannan kara a gasar cin kofin La Liga. San yana da amfani ne a wajen mu ba shi da shi gaskiya, amma saboda bala'i ya huta, Madrid su nasara kawai. Yawwa, saboda bala'i ya huta, Madrid su ne su nasara. Yawwa, kuma sun yi shikenan. Shi kansa Alvaro Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, abin da ya faɗa bayan ga wannan karawa cewa tabbas sun yi aikin su kuma sun kama ki uku a cikin wannan kara. Nace shi kenan, magana ya riga da ya ƙare. Kun yi aikin ku kuma kun kama ki uku. Eh, amma ki ukun dai to an dai same su ne kawai dai saboda an same su shikenan, amma ba su da tasiri ga abin da ake son cimma ai yanzu ka. Tunda kakan ta riga ta kammala gabaki ɗaya. An riga an wuce wajen duka. An riga an wuce wajen makin dai ana ɗiban su ne kawai saboda cika ƙa'ida da kuma bin dokoki da aka tsara na taka wasanni a ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. An tambayi Alvaro Arbeloa, shin tsakanin Vinicius Junior da shi da ɗan wasa Kylian Mbappe, da wa ya fi gamsuwa da rawar da ya taka masa? Yace dukansu. Yace yawa coach, abin da ya kamata kenan, kai daidai, dukansu ne. Yawa, in yanzu kana zaɓen wani, wallahi an fara rikici kenan kuma. Mbappe zai ce ai ka saka wani a gaban sa. Vinicius kuma zai fara ɓata raina kunkuni, yanzu sai maka irin ta Alonso kafin ka tafi a wasan ƙarshe kana cire shi sai fara kuka, ya fara hayaniya. To ya ce duka ɗan wasan guda biyu sun taka muhimmiyar rawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kakan wasan. Yace kuma tabbas Madrid ta yi sa'a da ya zama na kyau ta mallaki Vinicius Junior da shi da ɗan wasa Kylian Mbappe a lokaci guda, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. To sai ma kuwa mai horaswan ya tabbatar da cewar ɗan wasa Vinicius Junior da shi da Aurelien Tchouameni tare da Dean Huijsen duka 'yan wasa ne wanda sun kammala wannan kara da Sevilla suna ɗauke da wani ɗan takaitaccen matsala. Yace amma za su bibiye su kafin wasa na gaba da za su taka domin su sani shin za su iya ko ba za su iya ba. Amma ka san me? Ina cikin tafiye-tafiye na a wani wuri sai na kalli wani bayani dangane da Vinicius Junior. Bayanin ya tabbatar da cewar Vinicius Junior a shekara ta 2026 kawai da muke ciki, a wannan shekarar Vini ya zara ƙwallaye 17 a ragan ƙungiyoyi. Ya ba da tallafin zira ƙwallo uku a wasanni 20 kacal da ya murza. A wasa 20 kacal da ya murza a wannan shekarar, in dai ba kuskure nake ba. A shekara ta 2026 nan ba, ya haɗa damarmakin zira ƙwallo guda 55 shi kaɗansa. Ya haɗa waɗannan damarmakin kuma ya zira 17 shi kaɗai tare da tallafin zira ƙwallo uku a wasa 20. Yace to a wasa 20 kana da gudumawar ƙwallo 20, babu wani rawa da wani ɗan ƙwallo zai iya taka maka ba ka yaba masa ba irin wannan shine rawar da ɗan ƙwallo zai taka maka yaba masa. Ya taka muhimmiyar rawa a wannan shekarar. Amma kamar yadda kuke faɗa, na ce Mbappe ya sha bol 85 a wasa 100 sai kuce na banza saboda bai ci komai ba. To shi ma Vinicius ɗin aikin banza ne inda bai ci komai ba. Muku irin abin da kuke.
In muku irin abin da kuke, irin abin da kuke kuma ku ji ya ake ji. Ka gane lissafin ai, tunda ai ƙwallo 17 ya ci a wasa 20, ko ba haka ba? Kaga ai kuma a ƙwallo 17 babu wani ƙwallo da ya tabbatar da cewa Real Madrid ta sha gaban Barcelona. Ba ƙwallo da ya tabbatar da cewa Real Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a gasar cin kofin zakaru. Kaga ya zama aikin banza kai. Amma ni ba zan zama irin ku ba. A ba zan zama ba. Maganar gaskiya shine Vini ya cancanci a yaba masa. Musamman idan kai la'akari da yadda ɓangaren farko na kakan wasa ta bana ya kasance. Gwagwarmaya ya ta yi, ina ga bai bi ƙwallo huɗu ya sha ba, duka duka. Amma yanzu ya ci 17 a wannan shekarar. Gaskiya ya ƙoƙari. Ya yi ƙoƙari. Dole su Arbeloa ya zauna. Dole su Arbeloa ya zauna saboda ya gane kansa daga zuwan mai horaswa Alvaro Arbeloa zuwa yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Ban ga laifinsa ba. Ban ga laifinsa ba ko na minti guda a daidai wannan lokaci gaskiya. Vini ya taka rawar gani. Ya taka rawar da ya cancanci a jingina masa 100%. Amma ba wai ka taka rawar na wani ɗan ƙanƙanin lokaci kuma kai ba, a'a. So ake ka ɗora. Bambancin yaro da babba kenan. Bambancin ya ɗan ƙwallo marar nagarta da kuma ɗan wasa mai nagarta wanda zai iya ɗaukar ƙungiya kai ta inda take mafarkin a kai ta. Kawai shi ne. Ci gaba ne. In kaka mai zuwa ta zo ka fara kame kame kuma to aikin banza kai. Maganar gaskiya. Saboda dama kamar yadda mutanen ku suke faɗa, ka taka rawa a cikin shine damuwa. Yawwa, dan yanzu kun ce Mbappe shine matsalar ku, kaga sai a koma kan Vini ya zama da cewa shine za a ba ƙwarin gwiwa ya taka rawa. Ta Isa Muhammad dan wasan da ke zama a Senegal ya ce wallahi da ba dan Mbappe ba da sai an tauna ruwa ma an ba Madrid kafin su iya sha. Na ce ruwan ma sai an tauna musu kan bala'i, ka sha wuya gaskiya. To kaji yawa, shi kuma ya ce duk bayani da ake Vinicius kaza, yake wallahi ya san Mbappe oga ne. Yace to ai magana ya riga da ya kare, tunda ba wanda ya kai ka goyon bayan Kylian dan wasa Vinicius Junior a daidai wannan lokaci. Alvaro Arbeloa ya tabbatar da cewa tabbas ƙungiyar ta Real Madrid za ta yi ban kwana da ɗaya daga cikin 'yan wasanta a filin wasa na Santiago Bernabeu a ƙarshen makon nan da muka shiga. Duba da cewa zai kammala taka ledansa ne a ƙungiyar ta Real Madrid. Ban sani ka ba ne ba. Ka ba ne. Florentino Perez shi kuma a ɗaya ɓangaren an tabbatar da cewa yana da yaƙinin zama a Real Madrid har zuwa shekara ta 2030 kafin ya bar aikin shugabancin ƙungiyar. Dan so yake sai ya kai shekara 85 kafin ya sauka kujerarsa ta shugaban ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokacin. Ce Allah biya Papa Perez. Ya shi baba ne ai yanzu gaskiya baba ne shekara 85. To gaskiya ne. Allah ya ba mu lafiya da nisan kwana mai albarka. Shine kaɗai abin da za mu ce a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gabar, ko shakka babu. Kai mu dangana sansanin Barcelona su ma wanda sun samu nasarar doke Real Betis da ci 3-1 a gasar cin kofin La Liga. Barcelona kamar yadda na faɗa ta samu nasarar doke Real Betis da ci 3-1 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wasansu na ƙarshe da suka taka a filin wasa na Camp Nou a wannan kakan wasan. Wasa 19, nasarori 19, maki 57 daga cikin maki 57 dukansu sun kwasa. Shi kansa mai horaswa Hansi Flick sai da bayyana cewa yana alfahari da rawan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta taka a wannan filin wasa a wannan kakan wasan. Yace ai dole kai alfahari saboda ba wani abu da mai horaswa zai buƙata daga tawagar 'yan wasansa a gida saɓanin irin wannan rawa. Ba rashin nasara, babu kunnen doki. Ga filin da ya lashe Barcelona gasar cin kofin La Liga a wannan kakan wasan. A nan filin suka lashe gasar cin kofin La Liga. Wasa 19, nasara 19 a gida. Haba malam, an buga ƙwallo gaskiya, an buga ƙwallo. Ɗan wasa Rafinha ya samu kansa a matakin da zai iya murza wasu mintuna a cikin wannan karawa, kuma ya tuna magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona abin da suka rasa lokacin da baya nan. Ya zura wata bugun tazara mai kyau. Bayan nan ya zo ya taɓa zare, kuma duk wani kuskure da Hector Bellerin ya tabbatar da cewa ƙwallon an tsinto ta a zare. Joao Cancelo ma ya sha bol mai kyau gaskiya. Ya sha bol mai kyau. Amma da aka tashi a wasan gaba ɗaya, ƙungiyar ta Barcelona ta yi ban kwana da ɗan wasan ta na gaba Robert Lewandowski, wanda an yi masa ban kwana na musamman. An ba shi wato abin magana, ya yi surutu, ya yi jawabi, ya mika saƙon godiya na musamman ga magoya bayan Barcelona, inda ya tabbatar da cewar ko yanzu ya sani cewar ba zai taɓa manta da ƙungiyar ba, la'akari da cewar ƙungiyar za ta kasance a cikin zuciyarsa har abada saboda irin rawa da suka taka a tarihinsa na murza leda. Lewandowski wanda ya zira ƙwallaye 119 ƙungiyar ta Barcelona an karrama shi ƙwarai da gaske. Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona shi ma ya yi jawabi kan Robert Lewandowski, ya bayyana cewar Lewandowski ya ba Barcelona shekaru masu muhimmanci kuma ya ba Barcelona gudunmawa muhimmiya a daidai lokacin da ya kasance shi ɗan wasan ƙungiyar ne.
Abin da ya faɗa kenan, ya ce kuma ƙwallayensa sun tallafa wa Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya guda uku. Ƙwallayensa sun tallafa wa Barcelona ta lashe gasar cin kofin Spanish Super Cup, ta lashe gasar cin kofin Copa del Rey duka, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Nace gaskiya ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. Shi yasa shi kansa Flick ɗin yake ba zai taɓa zuwa musu da sauƙi ba wajen mai gurbin wannan ɗan wasa. Yake babu sauƙi ko na minti guda a matakin mai gurbin ɗan ƙwallo irin Lewandowski, wanda ya baka irin gudumar da Lewandowski ya ba ƙungiyar ta Barcelona, a cewar mai horaswa Hansi Flick. Kwarai ko da gaske Flick ɗin ya tabbatar da cewa tabbas suna buƙatar ɗan wasan gaba wanda zai shigo cikin sassanin ƙungiyar kuma ya fahimci irin salon wasa da suke buga, kuma ya zama da cewa ɗan ƙwallo ne mai dace da wannan salon. Yace amma mafi muhimmanci shine ya zama da cewa ya san zare, masanin raga. Abin da ya faɗa kenan, ya ce shine mafi muhimmanci, masanin raga suke so wanda zai zira musu ƙwallo a raga. Abin da ya faɗa kenan. Yace to shikenan. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona Hansi Flick ya bayyana cewa ko menene abin da ya je zo, ko menene ya faru a kasuwar musanyar 'yan wasa, ya sani kakan wasa mai zuwa zai kasance yana da tawagar 'yan wasa wanda za su taka masa rawar da yake buƙata, masu cike da nagarta. Mai horaswa Hansi Flick ya mika saƙon godiya na musamman ga ɗan wasansa na gaba Robert Lewandowski, inda ya jinjina masa tare da yi masa fatan alheri a sauran shekarun da suka rage masa da taka leda da kuma rayuwarsa gabaki ɗaya. Haba malam. Ɗan ƙwallo ya tafi. Ba zan manta ba lokacin da Lewandowski ya zo Barcelona. Lokacin da ya zo, lokacin ma Barcelona ta fara wannan kama-kaman rashin sayan 'yan ƙwallon ne. Amma da bala'i sai da suka san hanyoyin da suka bi suka siyo shi. Aka zo ya karɓi kaya na ga maka na albashi euro miliyan 24 ake biyan sa duk shekara fa. Kusan fa 700,000 kenan ko fiye da haka ba. 700,000 ina ga maka. Ya ja kaya. Wallahi ya ja kaya, amma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ƙwallo 119 a kakan wasa huɗu. A'a haba kai. Lewandowski ya sha ƙwallaye, wallahi buƙata ta biya. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske. Sosai ma kuwa. Kuma yanzu kaga Barcelona, kamar da mai horaswan ya bayani Hansi Flick, suna buƙatar ɗan wasan gaba. Ficewarsa zai tallafa. Kaga wannan 24 babu mai ita. Za ta da asusun ƙungiyar. Ana zancen yanzu Barcelona ta samu kuɗaɗen shiga daga kujerunta na musamman a filin wasa na Camp Nou euro miliyan 71. Dama euro miliyan 100 suke buƙata. Ɗarin nan tana shiga aljihunsu, an koma matakin ɗaya ɗaya, duk kuɗin da aka samu ana iya kashe su. Duk kuɗin da suka shiga aljihu za a iya kashe su. Kaga shikenan sun koma matakin da za su iya kashe kuɗin da suke buƙatar kashewa domin inganta tawaga a wannan kasuwa da ake shirin tunkara. Ƙwarai ku da gaske. To za mu jira mu ga al'amarin yanzu kasance. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya bayyana cewa tabbas Joao Cancelo rawar da ya taka ba a isa a rufe ido akan ta ba, kuma tabbas Deco daraktan ƙungiyar ya san abin da zai yi domin ganin cewar Barcelona ta mallaki Joao Cancelo, kamar da mai horaswan ya bayyana. Flick ya jinjina wa Rafinha da gudumawar da ya ba wa Barcelona a wannan kakan wasa. Yace tabbas ɗan wasa ne shi mai matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma shi a matsayinsa na mai horaswa yana son Rafinha ya kasance a cikin sansanin Barcelona na tsawon shekaru masu zuwa, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace ai yana nan zai tabbata gaskiya babu alama. Ƙwarai kuwa, ka san shi ma Antoine Griezmann ya yi ban kwana da Atletico Madrid filin wasanta na Wanda Metropolitano a karawansu a ƙarshen wannan makon. A bayanin da yi, ka san me yake? Yake zuwansa Barcelona kuskure ne. Yace dama ai dole ka faɗi haka saboda baka samu abin da kake so. Maganar gaskiya, a inda ka je dama a kar ka bata cimma ruwa ba za ka ce kuskure kai. Ya nemi afuwar magoya bayan Atletico Madrid. A to daga baya kenan, bayan lokacin kaga kuɗi ka tafi, yanzu kuma da yake lissafin ya kwaɓe ka sake komawa wajen sa, ai dole ka ce musu kuskure. Maganar gaskiya. Kai a daidai wannan gaban da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.